Malam, a cikin minti 1, menene wanda yake zaka ka so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Na'am. Abin da na so in faɗa wanda baka tambaye ni ba shine yaya martaban la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah take a gurin Allah da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sanin martaban wannan kalma zai daƙile wutan saɓani, zai cire gaba tsakanin musulmai. Wato Abu Dawud ya rawaito hadisi a mujalladi na biyu nashi, hadisi mai namba 1344 daga Huzaifa. Manzo Allah yake cewa ƙarshen zamani ya darusul Islam, musulunci zai zama ya ziganye, kama ya darusu wasu thawbi, kamar yadda tufafi riga mai zane mai aiki in ta kwana biyu za a nemi aikin da a rasa ko. Manzo Allah ce haka musulunci zai samu kansa, hatta la yudra ma siyamu wala sawmun wala nuskun wala sadaka, har sai al'umma ta waye gari ko sallah ma ba a sani ba, ba a san azumi ba, ba a san haji ba, ba a san sadaka ba. Qur'anin ma za a tafi da shi, wai sura ala kitabillahi ta'ala fi lailatin, za a ɗauki Qur'ani gaba ɗaya saura rubutu. Manzo Allah ya ce al'umma za su rayu tsoho da tsohuwa yan shekara 80 ko 90, sai su riƙa cewa wallahi mu dai muna ƙanana mun san a gidanmu ana la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna.
Adrakna aba'ana ala hazihi kalima wa nahnu naquluha. Lalle mun san gidanmu kan ana faɗin la ilaha illallah, to ita kaɗai muka riƙe. Sai babban nan Silatu shine rawi tabi'i da ya ji daga wajen Huzaifa, sai ce to ai ba ta amfani su wannan kalma, matuƙar ba sallah ba azumi ba haji ba sadaka ba ta amfani su ba. Huzaifa sai kawai da kai haka kawai bai ji shi ba. Ya maimaita sau uku. Huzaifa ya ce masa ya Silatu tunjihum la ilaha illallah. Ya ce wannan kalmar da suka riƙe nan dai duk da ba sallah ba zaka, annabi sai ce wallahi kalmar sai ta kuɓutar da su daga wuta, tunjihim la ilaha illallah. To shine na so in faɗa, duk musulmi ya san darajar wannan kalmar a gurin Allah, a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya zo mutuwa fatansa ya cika da kalmar mai
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
baya tunanin misali kila shi'a ne ko sunna ne ko salafiya ko tsarika ko sufanci ko me da sauransu, me yake fatan cikawa da ita?
La ilaha illallah.
To wanda ka samu da wannan kalmar yana raye fa, sai ka riƙe shi hannu biyu. Kalma ce mai kima a gurin Allah, mai kima a gurin manzo Allah sassan duk mai ita ya cancanci mutuntawa da girmamawa. Da ita ni ma nake alfahari, da ita nake izza, nake son in cika da ita. To ko a musulmi ya so ma dan uwansa abin da yake son ma kansa.
Kansa.